Ministan tsaron Najeriya, Laftanar Janar Christopher Musa Ritaya, ya yi gargaɗi mai ƙarfi ga Sheikh Ahmad Gumi da wasu mutane masu irin fahimtarsa a ƙasar nan kan duk wani yunƙuri na tallafawa ko tausayawa da nufin kare 'yan fashin daji da sauran 'yan ta'adda. A wata sanarwa da aka fitar a birnin Maiduguri, ministan ya bayyana cewa wannan gargaɗi na da nufin jan hankali ga 'yan Najeriya da su guji duk wani nau'i na tallafawa tare da tausayawa 'yan ta'adda game da 'yan fashin daji kai tsaye ko a kaikaice. Ministan ya ƙara da cewa wannan sanarwar na da nufin maida martani ga maganganun Sheikh Gumi wanda ya yi a baya, inda ya kira ga wasu 'yan ta'adda da ke ɓoye a daji a matsayin 'yan uwa, tare da bayyana cewa al'umma ba za su iya rayuwa ba tare da su ba. General Musa ya bayyana cewa wannan ra'ayi ba shi da tushe kuma na iya jefa al'umma cikin hatsari. Ministan ya kuma jaddada cewa ya kamata al'umma su fahimci bambanci tsakanin tausayawa da haɗin kai domin samar da zaman lafiya da tsaro a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ƙarfafa al'umma da su ci gaba da bayar da haɗin kai ga hukumomin tsaro tare da gujewa duk wani yanayi da zai taimaka wa 'yan fashin daji. Haka kuma ministan ya yi kira ga dukkanin masu magana a bainar jama'a da su yi hankali da kalamansu domin gujewa ƙara rura wutar tashin hankali a cikin ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, ABM Hausa International.